Kuskura ba mu same ka a jihar Kano ba, wallahi wallahi asara ne ga mutanen Kano. San ka sani cewa Kiru taka ce, Allah ya sani kana alfahari da ita. Na rantse da zatin Allah dan ka sha nuna mana haka. Bari mu faɗi dalili ɗaya. A cikin 1997 an kawo shakenci garinmu irin na kaza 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 kaza, sai aka ce ai Kiru wai baka ci ba. Wallahi sai ka ce a Kirin. Julius Caesar ya ce, "Coward die many times the whole race comes, but the death of valiance never takes place but once." An kai daɗe, kai abin da baka so tsogana, mun san haka ne, baka san Allah ku ce ka. To amma faran kai daɗe, ai baka ban mu mu kuma mu lakuto. Yaya za ka cinno mana wani mutum? Mun yarda kai ne, mun yarda kai ka amince, mun yarda kai ce kace da mu, muka kace da mu mi gabas, muka yi gabas, sannan kuma tono ma. Ranka daɗe, ka ban mu mu je mu ɗan ɗauko shi tukuna, a ji a rediyo kan cewa gashi an dake. Mu je mu ɗan dake shi, wannan Abdulmuminin, wannan Abdulmuminin, mu je mu ɗan bashi kashi. Ranka ya daɗe, kar ma ka ce dukanka ne. Kwana 2 da ko 3 za mu daure a gurin da za a ce aje aje mu. Allah ya sani. Ranka ya daɗe, dukkan mu gaba ɗaya dattijai ne, da akwai waɗanda suka girme ni a cikin nan, amma wallahi da aƙidar ka muke alfahari, da aƙidar ka muke kula, domin bayan yara ba mu san abin da zai faru ba gaba.
Ƙaramar hukumar Kiru da Bebeji gabaki ɗaya. Kuma duk nan da kake gani akwai wakilci na Bebeji a cikin nan wurin, waɗanda saboda yanayi na lokaci da kuma yanayi na damuna ya sa suka wakilto wasu, kuma dukkaninsu sun yadda sun amince da da kaiwa Abdulmumin Jibrin. Dan yanzu ma sun ce a daina ce mai Ƙofa, wai a rinka ce mai Akwanga, dan abin da suka faɗa kenan. Sun ce shi ba ɗan Ƙofa ba ne, kuma umarninka ne yasa har suka yarda da shi, suka aminta, har ya wakilce su so uku a zauren majalisar tarayya. Wannan abu da suka yi musu da karamci da kake musu shine yasa suka ga lalle ba za su iya haƙuri ba, sai sun zo sun jaddada goyon bayan su da wannan kura da kai, kuma su gaya maka suna tare da kai, kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kiru suna tare da kai, domin a yanzu ɗin nan akwai waɗanda aka taho da su, matasa ne gagga da kuma matsakaita da kuma mata, waɗanda sun yarda da tsarin da ake yi a wannan tsari namu na Kwankwasiya, sai yasa suka zo za a anshe su nan ba da jimawa ba. Za ka je ka sa musu jajayen huluna. Kuma mai girma jagora, ina so in gaya maka, wallahi wallahi waɗannan mutane da kake gani suna aiki da kuɗinsu da iliminsu da tunaninsu da addu'o'insu, domin akwai malamai na Kwankwasiya a cikin nan. Dukkaninsu kullum duk satin duniya sai sun sauke maka Alkur'ani akan Allah ya ɗaga likafarka. Wannan duk Kano kusan kowa ya san wannan abin. Malaman Kwankwasiya na Kiru Local Government daban suke, kuma a tsaye a kanka. Don haka mai girma jagora, muna godiya da wannan dama da aka bamu na masoyanka su zo su ganka, kai ma ka gansu. Kuma muna jaddada goyon bayanmu a matsayinmu na wakilan al'umma a madadin kafatanin karamar hukumar Kiru da Bebeji. Sun ce a gaya maka suna tare da kai, kuma za su ƙara tabbatar maka suna tare da kai. Kuma dama Kiru da Bebeji taka ce, ba ta wani ba. Babu wani ɗan siyasa da ya ya zo ya ce wai shi Kiru da Bebeji tasa ce, domin su ne local government ɗin da komai rintsi komai wuya baka taɓa faɗuwar su zaɓe ba. Wannan yasa suke jaddada goyon su, kuma sun tabbatar maka da cewa suna tabbatar maka da cewa ranar zaɓe ranar za su tabbatar maka da cewar abin da suka gaya maka haka yake.
Domin ni na daidai nesa tun 1978, ba na manta ko wani lokaci da ka zo Kiru ko ke taro da Magaji Dan Bala. To tun daga muke take har izuwa yanzu da minti ɗaya ban taɓa barin Kwankwasiya ba. Minti ɗaya ban taɓa barin Kwankwasiya ba. Wallahi ko bacci nake ka taɓa kace Kwankwasiya zan ci amana. Ke jikin girma na daga Kwankwasiya kawai ake cewa ci amana ka ne. Ne maka fata alheri, Ubangiji Allah maka shugabancin ƙasar nan. Ni ma kashin gwamnati na aiki a gidan malamai, na gama lafiya, na yarda tun 2020 na gama aiki. Kuma muna tare ni ko lokacin ka wallahi ban dina sa jan hula ba, ko lokacin Ganduje ba zai sa jan hula na gaji ta ba.
Ni maka fata ne, Ubangiji Allah ya gama duniya lafiya. Allah ka jamo ji daɗi. Allah ya maka shugaban ƙasar Najeriya. Allah ya dafa maka. Allah ya tsare ka. Allah ya kin shirin mu da masada. Allah ya saka gama duniya.
Ni sunana Abdullahi Muhammad, dagacin ƙasar Bargoni, Kiru Local Government. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka lafiya. Mun zo ne bisa jagorancin wannan ɗa namu da ka sa mana shi. Muna godiya na farko ɗan majalisar jiha wanda ake ce masa Usman. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri da wannan dashe da kai mana. Muna jin daɗin yadda yake tafi da ayyuka kuma yake girmama mu, yake mutunta mu. Allah ya saka da alheri. Na biyu, saboda yawan abubuwa ba zan iya kawo su da ka ba, mun zo mu godiya na abubuwa da aka yi mana na alheri, domin Allah da ikonsa mu dai Kiru Local Government Allah ya jarabce mu, in ba a lokacinka ba Kiru Local Government ba ta samun wani aiki. Allah ya taimake ka. Duk lokacinka tun da ka yi first tenure ka yi mana aikace-aikace, ka tafi ka sake dawowa aiki, da ka tafi aiki ya tsaya, da ka sake dawowa kuma Allah ya taimake ka, nan ma kai mana makarantu su technical school su 5 kilometers, amma kana tafiya wannan aiki sai ya tsaya. To Allah da ikonsa, bisa jagorancin ka da ka kafa mana gwamna mai adalci, Gwamna Abba Kabir, Allah ya saka mishi da alheri. Allah Ubangiji ya maimaita mana shi. Mun zo mu godiya dangane da abubuwa da aka yi mana.
Rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa. Kuma ina son gode muku ƙwarai da gaske da kuka zo wannan ziyara. Kuma dama ce ta in gode muku saboda gudunmawa da duka goyon baya da aka ta bamu shekara da shekaru ba tare da gajiyawa ba. Muna addu'a kuma Allah ya hana wannan gajiyawar da nufin ku ci gaba da yin wannan ayyuka na alheri da tabbatar da ci gaban wannan ƙaramar hukuma ta Kiru da Bebeji da ma jihar Kano gabaki ɗaya. Ina gode muku musamman sarakuna wanda kuka zo wannan ziyara da duka dattawa da sauran 'yan kishin ƙasa da suke wannan guri, masoya, muna gode muku ƙwarai da gaske. Na ji dukkanin bayanai da aka yi, kuma an yi bayanai na ƙarfafa gwiwa na soyayya, wannan shi ma ina godiya ƙwarai. Musamman kuma an yi bayanai na wasu 'yan buƙatu da suka shafi harkar aikace-aikace na wa'annan ƙananan hukumomi da kuma bayanai akan waɗansu abubuwa da ya kamata gwamnati ta duba muku na abin da ya shafi sarakuna da kuma limamai a wannan ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi guda biyu. To na san abin ya shafi kowace ma ƙaramar hukuma, wanda ga shi ɗan majalisa nan zan gaya masa abin da za a yi. In Allah ya yarda za a duba, za a ga abin da ya kamata, matakin da ya kamata a ɗauka. Kuma wannan dam na Ɗan Soshe, na san gwamna mun yi maganganu da shi da yawa da nufin cewar za a kama aikinsa domin mahimmancin wannan sashi na jihar Kano. Kuma zan ci gaba da ƙarfafa masa gwiwa na ci gaba da ayyuka a wannan sashi da ma jihar Kano gabaki ɗaya. Saboda haka ina godiya, na ji daɗi ƙwarai da gaske da aka zo, kuma mataki da aka ɗauka a kan shi ɗan majalisa mataki ne wanda ya zama tilas, saboda wannan tafiya tamu a gurinmu tana da mahimmanci. Ita ce rayuwarmu a siyasance, kuma ita ce rayuwar masoyanmu, kuma ita ce ma rayuwar jihar da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Shi tsari na tafiya kullum abin da muka sani shine in dai babu shugabanci, to komai ƙarfin tafiya ko shakka babu za ta lalace. Mu kuma ba ma so wannan tafiya ta lalace. To da yawa in aka sami waɗanda magoya baya da basu gane yadda abubuwa suke ba, to dole a lokacin da ya kamata sai an matsar da su na yadda yake tafiya za ta samu ta tafi yadda ake so. Kuma na san dukkaninku kun san abubuwan da suka faru, da na daɗi da na rashin jin daɗi. Amma dai babban magana ita ce wannan mataki mu daga gurinmu, musamman ita jam'iyya a ƙarƙashin shi shugaba Hashimu Dungurawa da ya ɗauki wannan mataki a madadin jam'iyya da mu gabaki ɗaya, an yi shi ne da nufin gyara. Kuma in lokaci ya yi, tunda 'ya'yan namu a gurin suna da yawa, za a zaɓi wanda ake ganin in Allah ya yarda za a tsayar da shi wanda zai je ya yi shugabanci na da wakilci da kuma wakiltar mu gabaki ɗaya a siyasance da aikatance. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske, muna addu'a yanda kuka zo wannan ziyara lafiya, Allah ya mai da ku gidajenku lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.